نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 22 ga watan Safar, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 30 ga watan tara, shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, littafin da yake joro mana ayyukan da suke lalata zuciya. Muna cikin kuma na biyar, shine al-ishqu, wato tsallake iyaka wajen soyayya. Shine ma'anar al'ishiku, tsallake iyaka wajen ƙauna, wajen soyayya. Sannan muna cikin, ina jin anwa'u ne ko, da muka ce wal ishqu arba'atu anwa'in bi itibar atrafihi, dangane da gyaffun gefen ishqu din, a ce wannan yana so, shi ma yana so, ko wannan ɓangaren ne yake so, wannan ɓangaren shi bai damu ba. Aka kasa mana shi arba'atu anwa'in, gida huɗu. Ina jin a nan muke ko nan za mu tashi, ko mun yi na ɗaya, na biyu za mu tashi. Mun yi na farko, nau'i na farko, inda ya ce ishqur rijali lin nisa'i, inda maza suke ainihin tsallake iyaka wajen tsananin son mata, wanda wannan kuma shi ya farin jaye, ma'ana wa huwa al-aghlabu al-a'ammu, kamar yadda malam ya gaya mana, al-a'ammu al-aghlabu, shi ya farin jaye. Kaji an ce ɗa namiji ya tsallake iyaka, yana da tsananin ƙauna ga mace, an gane, wannan shi ya fi yawa gaskiyar magana. To sai nau'i na biyu, shine ishqun nisa'i lirrijali, a samu mata su kuma su kamu da tsananin son maza. Ina fata an gane, shi namijin ma bai san ana son sa ba. Kama a wancan ɓangaren shine namijin yake tsananin santa, ba lallai ne ta ce a wannan janibin ita ma tana tsananin son sa ba. An kiyaye da kyau ko? To shi ma wannan sai yasa malam ya ce wa huwa kasabiqihi, wannan ai kama wanda ya gabata ne. Shi ma wannan ɓangaren matan ne suke tsananin son mazan. Lahu halatun, malam ya ce yana da halaye ja'izatun, wanda suka halatta. Walahu halatun, shi ma irin wannan yana da halayen da muharramatun, wanda aka haramta. Idan mace ta so mijinta so matsananci, kaga wannan ya halatta. Ina fata an gane, in dai kamar yadda muka ce bai kai halin da zai sa ita ma ta bar biyayya ga Allah ba, an gane, bai kai halin da za ta iya saba wa Allah ba saboda tsananin son mijin nata, kaga wannan halatun ja'iza ne. An gane, halatun muharrama, a'a, tana tsananin son sa irin son da za ta, an gane, in ya ce ta kafirce Allah za ta kafirce mar, in ya ce ta saba Allah za ta saba mar, kaga wannan muharrama ce. Kaga irin wannan halatin hali ne muharrama. Amma idan janibi ne tana tsananin kuma son wanda ba mijinta ba fa, kaga shi ma halatun ne muharrama. Dan Allah kuna ganewa? Sai yasa ya ce akwai halatun ja'iza, akwai halatun muharrama, kamar da shi ma da namijin ai mun ji, an gane, yana da halatun ja'iza da halatun muharrama. Min al halatil muharrama, malam ya ce yana daga halaye na muharrama wanda Allah ya haramta, ma akhbarana bihi Allah, abin da Allah ya ba mu labari, a ce mata tana tsananin so irin son da Allah ya haramta fi kitabihi. Allah ya ba mu labarin irin wannan tsananin son, an gane, wanda Allah ya haramta a cikin Alqur'ani, an qissati imra'ati al-azizi, qissar da Allah ya ba mu labari na matar al-azizi, sarkin Misra kenan, ma'a Yusufa, tare da Annabi Yusufu alaihi salatu wassalam. Fa kana minhu iffatun, domin shi nan an samu iffa, Annabi Yusuf ya kame, wa sabarun, mun samu haƙuri daga Annabi Yusufu, wa taqwa, mun samu tsoron Allah daga Annabi Yusufu. Shi bai dakata tata ba, an gane, ba a samu ishiku tsakanin ɗarfai na ba a nan, irin yadda take tsananin sansa haka yake tsananin santa, ba a samu ba. Ita take tsananin ƙaunarsa da sansa, shi kuma ya samu kamewa, ya samu juriya, ya ji tsoron Allah.
Wa kana min hali ishqu, daga ɓangaren ainihin imra'atul aziza aka samu ishqu wal mutarada, daga nan aka samu lalle ta rinka tsananin bin sa akan sai ya afka mata, wal hirsu, da tsananin ƙauna, ala iqaihi fil harami, akan sai ta afka shi cikin haramun. Aga daga wajenta aka samu ita kadai, ba daga shi daga gare shi ba, ita ma daga gare ta, kamar yadda muka faɗa ana iya samun haka. A wannan ɓangare sai sa aka ce ishqun nisa'il rijal din, inda mace ta kamu da tsananin son mutum sai ta afka masa. An gane shi kuma ko kaɗan bai san da haka ba, ko ainihin mu samu shi kuma tsananin tsoron Allah a wajensa da kamewa da ƙin yadda. Haka aka samu dangane daga Annabi Yusufu. Wa qad kana da'i ladayhi qawiyan, kuma dalilin da zai sa Annabi Yusufu shi ma ya afkawa wannan ainihin wato sha'awar abu ne wanda yake mai ƙarfi. Sababin da zai sa shi ma ya so ta ɗin abu ne mai ƙarfi, amma wasabbatahu Allah, Allah ya tabbatar da shi. Faqad kana fi mailun tabi'iyyun, domin a tare da shi ma akwai karkata ta ɗabi'a, domin dukkan ɗa namiji yana son mace, dukkan ƴa mace tana son ɗa namiji. Na fata an gane wannan ɗabi'a ce da Allah ya halitta mana. To akwai wannan ɗabi'ar tunda ba tsoho ba ne, shine abin da ake so a nuna ma. Idan da ya tsufa ne sai a ce ai ba yadda za a yi tsoho da mun ya karkata zuwa yarinya. An gane ko? A'a, akwai mailun tabi'iyyun, akwai wannan karkatar ta ɗabi'a a tare da shi, ilal mar'ati, zuwa mace, bima rakkabahu Allah, sababin abin da Allah ya rakkaba masa fi ɗaba'ihi, a ɗabi'arsa, karrajuli min almaili ila nisa'i, a matsayinsa na ɗa namiji kamar daidai yake da shauran maza da su ma Allah ya sa musu sha'awa da ƙaunar ya mace. Annabi Yusuf shi ma yana da wannan a matsayinsa na ɗa namiji. Wa kana shaban, ga wani dalilin ma, gashi saurayi ba tsoho ba. Bayan saurayi azaban, ya ce gashi kuma goro. Kasan idan mutum yana da aure to sha'awar wata ya mace za ta ragu a kansa, tunda ga akwai inda zai je ya gimtse sha'awarsa. To gashi na ɗaya dai saurayi, na biyu gashi gwauro ba shi da aure din. Sannan na uku, an gane, fi biladi gurbatin, yana garin ainihin bakunci inda ba garinku ba ne. In ka je ka aikata ma abin da ka aikata na iskanci, wa ya sani? Tunda mutum yana jin nauyi, kamar yadda mun sha karantawa a baya ko, yana jin nauyi a garinsu ya bayyanar da ɓannarsa. Amma idan aka ce ba garinsu ba ne, wa ya san yayi? Sai ya je can garin ya gama iskancinsa, ya dawo garinsu ya ƙara sa rawaninsa, ko ba haka ba ne ko? Ya zama shi mutumin arziki ne, wa ya sani? Duk wannan yana daga cikin sababin da yake jan hankalin saurayi ko ɗan adam ya afka ɓanna, saboda ba garinsu ba ne. Gashi ba garinsu ba ne. Wa kanatil mar'atu, ga wani sababin, ita kuma ya macen da ta neme shi za ta mansabin, mabuciyar daraja ce, mata sarki ce, wa jamalin, kuma kyakkyawa ce ba mummuna ba, wacce dole ɗan adam ya karkata zuwa gare ta. Wa gaira abiyatin, ga wani sababin ma kuma ba ƙi ta yi ba, ita take mama neman sa. Wala mumtani'atin, ba kuma ƙin kanta ta yi ba. An gane ko? Eh, ba ta ƙi ba shi kanta ba, ba ta ƙi yarda ba, ita da kanta ne kai, bal hiya da'iyatu lahu, ita take gayyata sama, ita take kiran sama ya zo ya ainihin wato lalata da ita din. Wa asqadatil hawajiza, malam da ana ga ma dalilai ne wanda irin wannan dalilan da wahala su fa su samu ga dan adam, da wahala su samu ga dan adam bai afka ba, da wahala malam. Balantana irin wannan zamani namu, duk wani abin da zai tsare annafsiya na rai, abin da zai tsare ba zai afka mata ba, duk wannan abubuwan sun kau. Ina misalin su? Wa huwa fi dariha, na farko da a gidanta yake, inda ba gidanta yake ba na daman zai wahala ya shiga gidan ko. To shi mazauni ne a gidan, domin me? Wata ta sultaniha, yana ƙarƙashin shugabancinta, domin wa huwa abdun inda, bawa ne a wajenta, an kawo shi ne an sai da shi a gidan. Ina fata an gane, a matsayin bawanta ne. To da Allah kaga akwai waɗansu abubuwa na hawajiz ake ce musu annafsiya, abubuwan da zai sa a jikin, a zuci ma ba za ka sa rai ba, ba inda zai sa rai, saboda mai ta ina zai shiga gidan, gidan sarauta, gidan sarki ma, ta ina zai shiga har ya je har sa shaƙu da ita, har ya santa ya ce zai lalata da ita. To duk waɗannan irin abubuwan da sukan iya tsarewa ɗin babu su shi a wajensa, domin me? Ɗan gidan ne, bawanta ne, yana ƙarƙashin ainihin hidimarta. Fala ya khasha ala nafsihi tuhumata, ba zai ji tsoron tuhuma a karan kansa ba inda kaddara ya afka mata.
Ba wanda zai tuhume shi, domin a inda ba ɗan gidan ba ne aka ga yana yawan kaiwa yana yawan shiga, sai a tuhumar ko? To ɗan gidan ne, ga ɗakinsa ga ɗakinta, bawanta ne, wata tuhuma za a yi mar? Kai bal ya dakhulu wa ya kharuju daraha, yana kaiwa yana kawowa, yana shiga gidanta yana fita daga gidanta, bi hukumi amalihi indaha, a matsayin ma'aikacinta ne. To wace tuhuma za a yi mar? Amma inda kwata-kwata ba shi da alaka da ita, duk da ya shiga sai an tuhumar, ita ma sai an tuhume ta. Wannan ba tuhuma saboda bawanta ne. Kaga duk waɗansu abubuwa na hawajizin nafsiya babu su kenan. Wasta'anat alaihi, kai ga wani bugu da ƙari, ta ƙara neman taimako a kansa ma, biman haulaha min nisa'i baladiha, daga irin matan da suke kusa da ita, daga matan garinta, ta tattaro matan dukkan ainihin wato irin shugabanni, wanda za a ce matan sarkin fada ne, ina fata an gane, matan wazirin sarki ne, iri irin su fa duk ta tattaro su suka zo gidan akan su taimaka mata ma sai ya biya mata bukatarta. Haka akai suka zo suka turke shi, kowace ta ringa cewa kai ko ka yarda mana, kai ko ai ya kamata ka yarda, wannan ai butulci ne, kaza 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 kaza. Duk da haka kai wata wa'adatu, abu na ƙarshe kenan, an gane ko, ta ƙara razana shi bisijinin da cewa za ta sa shi a kulle shi a kurkuku. Shine wata wa'adatu, wata wa'adatu, ta ƙara razana shi bisijini da cewa zan safa a kulle mun kai, wasu gari zan kaskanta ka, zane ka, wulaƙanta ka in baka yarda ba. In lam yulabbi dalabaha, idan bai yarda da buƙatar ta ba. Duk waɗannan sababan zai wahala ka samu ɗan adam da ya samu irin waɗannan asababu. Ina ba ta an gane, dukkan sa Annabi Yusuf ya samu amma yake. An gane, wannan shine abin da Allah yake gwada mana daman da ya ba mu labarin kissa Annabi Yusuf. An gane, kai watakila duk irin waɗannan abubuwan ba su same ka ba, amma sai ga mutum zarau wai har ya tafi, har ya afka zuwa banna. Ina fata an gane, duk wani dalili da zai sa Annabi Yusuf ya afka wannan bannar, an gane ko, Allah ya sauƙaƙe masa sababin. An gane, sababin duk an sauƙaƙe masa, amma duk da haka Allah madaukin sarki bi ragami min haza kulli. Mala ya ce duk da waɗannan abubuwa na ainihin sababan da ya sauƙaƙa, aka sauƙaƙa mar, an gane, fa inna Yusufa, Annabi Yusuf alayhi salamu, qad athara maradatallahi ta'ala. Haka ake buƙatar duk mumini, ya zaɓi ya fifita yaddar Allah akan ya afkawa wannan ɓannar, sai ya zaɓi ya fifita yaddar Allah. Wa khatara sijina, sai ya zaɓi kurkukun, ala zina, akan ya je ya zina. Wa qala, Allah ya ba mu labari, sai Annabi Yusuf ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya, ya Ubangiji na, kaji ba sai da ya kama kafa da Allah, ya Ubangiji na, kurkuku shi na fi ƙauna fiye da afkawa wannan ainihin wato ɓannar. Ila ma yad'unani ahabbu ilayya, shi na fi ƙauna, mimma yad'unani ilaihi, fiye da abin da suke kira na zuwa gare shi na afkawa zina. Wa illa tasrif anni kaidahunna, Allah ina kamun kafa zuwa gare ka, in har baka taimakan ba, in baka dafa mun ba, ka ije mun sharrin su, ka ije mun kaidin su, asbu ilaihinna, Allah zan afka, zan karkata zuwa gare su, dan ba ni da wanda zai dafa mun. Dan duk hanyoyin da zai afka na gaya maka gashi kamar yadda muka je Roma, an gane ko, ya samu sabanin wanda kai zai wahala ka samu waɗannan asbabun, ƙwaya ɗaya daga ciki zai ga tsaro ka afka, shi ko kowanne ya afka, lalle sai ya nemi taimako daga wajen Ubangiji. Wa akun min aljahilina, Allah zan zamo daga cikin jahilai. Dan duk mutumin da ya ainihin sabo Ubangiji ya zama wawa, ya zama jahili. In ba jahili ba, wanda bai san darajar Allah ba, bai san alfarmar Allah ba, bai san baiwar Allah ba, bai san buwaya da ikon Allah ba, wa zai afkawa Allah ya je ya zina? Wa zai afkawa Allah ya je ya ringa aikata abin da Allah baya so? Shine ma'ana wa akun minal jahilina. Jama'a, wauta ce, jahilci ne malam. Ai sai in wawa, sai jahili, sai wanda bai san darajar Allah ba, sai wanda bai san buwayar Allah da izzar Allah ba, su ne masu sabon Ubangiji subhanahu wataala. To Allah zan afka ni ma idan baka tsare ni ba. Shikenan, fasarafa anhu kaidahunna kuwa, sai Allah ya dafa masa ko sai ije masharrin sa din malam. Ina fata an gane, domin innahu kana minal me aka ce, innahu kana minal me, minal mukhlisina ko minal muhsinina ne, minal mukhlisina ko, ina daga cikin masu yi dan Allah. Dama in kana biyayya ga Allah dan Allah din da gaske, to Allah yana dafa ma. Amma in daman a zuciyarka ba dan Allah kake ba, sai Allah ya ƙyale ka. An gane, amma in daman ka tsaya tsayin daka kana biyayya ga Allah dan Allah, to Allah yana kawo ma agaji. Allah ka kawo mana da rahamarka.
Malam yake cewa wasarafa Allah ta'ala anhu kaidaha, sai Allah ya ije wa Annabi Yusuf kaidinta, wa kaidahunna, da kaidin waɗannan matan da ta gayyata. Wa kanat fi tilkal waqi'a, sai ya zamo a wannan labari da ake ba mu ibarun, akwai izina malam, an gane, azimatun masu yawa, wa fawaidu, akwai fa'idodi malam, kafiratun masu yawa. Kisa Annabi Yusufu tana da kyau malam, samari da 'yan mata, an gane kai, da dukkan bayan Allah muminai su rinka karanta ta suna nazari a cikin ta, za ta taimaka musu wajen kamewa ga barin afkawa zina, hususan irin wannan zamani namu malam. Ina fata an gane, da ɗan ƙanƙanin abu, ɗan ƙanƙanin abu malam, duk wani dalili ma sababin da zai sa ka bayi zuwa ma zinar babu, amma sai ka ga nan da nan malam mutum ya afka malam, ta yadu, sai sa ga hinan musibu da bala'i suka yawaita. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Annau thalithu, nau'i na uku. Wannan nau'i na farko a samu ɓangaren mata ne suke tsananin ishi kuɗin ga ɗa namiji, shine kyakkyawan misali kisar da aka ba mutum Annabi Yusufu, domin ita ce da gare ta aka samu ishi kuɗin, domin ita ɓanna take so ta afka. Kaga ba aure ba ne, ina fata an gane, so take ita dai a lalata da ita a ɓangaren haramun. Wannan shine ake ce mai ishiku, an gane, shi kuma babu wannan ko kaɗan a tare da shi. Kaga an samu, ana samu, kuma akwai su da yawa a tarihi in ka duba ma. Wannan shine kyakkyawan misali da aka ba mu. Nau'i na huɗu akwai ishiqur rijali lirrijali. Kaga ishiqur rijali lin nisa'i, ishiqun nisa'i lirrijali, duk wannan za ga kamar a ɗabi'a akwai shi, ina fata an gane, domin Allah ya rakaba wa ɗan adam ɗa namiji ya so ya mace, ko so na halali ko na haramu. Allah ya rakaba wa ya mace ta so ɗa namiji, ko na halali ko na haramun. To ga wannan shi fi kowanne muni, in ji malam. Ya ce ishiqur rijali lirrijali, a samu maza su ringa tsananin ƙaunar maza. To kaga wannan wa huwa mamqutun inda Allah. Allah wannan abin kyama ne a wajen Allah, Allah baya so. Babu wani zancen ishiqu tsakanin ɗa namiji da ɗa namiji, babu shi. Ɗa namiji ya rinka tsananin jarabar san ɗa namiji, shi ma ya rinka tsananin jarabarsa, an gane. Wajalibun li ghadabihi, mai jawo fushin Allah ne wannan. Duk inda ɗa namiji yake tsananin ƙaunar ɗa namiji, irin wannan ishikun da zai afka mar yayi luwaɗi da shi kenan. Da Allah ana ganewa, yana jawo fushin Allah. Wa sukhdihi, da ainihin wato fushi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa huwa min adarril umuri, wannan yafi kowanne cutarwa. Duk ishikun nan yafi kowanne cutarwa. Shine alal ashiqi wal ma'shuqi, wannan shine wanda yafi kowanne cutarwa ga shi wanda yake tsananin san da wanda yake tsananin ƙauna din. Fiddini, a addini ba wanda ya fi shi cutarwa a addini, wa duniya, da ita kanta duniyar, wala akhirati, da lahira. A ɓangarorin nan guda uku wannan ishikun yana cutar da su, an gane, yana cutar da addini, yana cutar da duniya, yana cutar da lahira, duk wanda suke irin wannan ishiku din. Wa min hadha an-naw'i, daga irin wannan nau'i akwai ishqur rijali lil murdani, shine ishqun mazaje ga ainihin wato samari, samari ƙananan yara, samari majiya ƙarfi, an gane. Yasa ake ganin duk wanda kaga yana yawan mu'amala da ƙananan yara ana tsoratan masa wannan malam. Ina fata an gane, ba a so ka kiyayi wannan, sai ka ji zargi yana shigo ma kai kanka in baka san wannan ba. Da Allah ana ganewa, duk inda aka kana yawan mu'amala da yara matasa, an gane, ga kuma garjeje da kai, ba samari yan uwansu ba, samari yan uwansu, kai kuma kato da kai, kullum kana mu'amala da ƙananan yara, ana jin wannan akwai ban tsoro irin waɗannan. Da Allah ana ganewa, an lalle a kiyaye irin waɗannan, domin irin wannan ɓannan za ta iya faruwa. Da Allah ana ganewa, shine sai ka ga ainihin wato namiji garjejen ƙato yana son irin waɗannan ƙananan yaran, yana jawo su a jiki, ɓata su zai, wai ya billahi. Ina fata an gane, duk an samu irin waɗannan a baya, har yanzu kuma ana samu. Wa amali qaumi ludin, wannan shine yake bayuwa zuwa aikin mutanen Annabi Ludu, shine luwadi. Allazina jalabu li anfusihim niqmatallahi, wadanda suka jawo wa kansu, an gane ko, niqmatallahi wa azabahu, an gane, fushin Allah da azabar Allah. Bima fa'alu, saboda abin da suka aikata, min hadhihi aljarimati alazimati, na wannan laifi mai girma, almutawallida, abin da ya haifar da ita, ka san abin da ya haifar da ita, min ishiqin zukurani, da suka rinka ishiku, tsananin ƙauna, tsananin jarabar maza da suka rinka yi, wanda wannan ya fi kowanne haramci. Yawan an ce mutum yana tsananin ƙaunar ya mace ya zina da ita haramun ne, amma na luwaɗi ya linka. Shine a ce yau ɗa namiji yana tsananin ƙaunar ɗa namiji ya lalata da shi, ya fi a ce ya aikata zina muni a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Kowanne yana da muni, amma wannan ya fi muni.
Shine a mutanen Annabi Ludu suka kamu da irin wannan ishqu ɗin, suka rinka yin lalata a junansu. Hatta wasafahumullahu ta'ala ishqahum, har sai da Allah madaukakin sarki ya siffata mana irin wannan ishqu da suke yi, bi annahu sakarun, cewa maye ne, maye ya zama musu, inda ga san sun sha ƙwaya, inda ga san sun sha giya, haka Allah ya siffata mana shi. An gane, domin akan titi kawai za su kama ɗan namiji su danne, su rinka lalata da shi, wa iyazu billahi. Faqala, sai Allah ya ce, la amurka, na rantse da rayuwarka, innahum, haƙiƙa su mutanen Annabi Ludu, lafi sakaratihim ya amahuna. An gane, suna kaiwa suna kawowa a cikin mayansu. Wannan mayan da ake nufi na luwaɗanci da suke yi ne. Allah ya tsare mu. Domin innahu intikasul lil fitra. An gane, domin sun koyar da fidira ne. Me ma'ana sun koyar da fidira ne? A yadda Allah ya ɗabi'anci ɗa namiji, an gane ko, ya ɗabi'anci halittar maza da mata, babu inda Allah ya halicci ɗa namiji zai rinka ƙaunar ɗa namiji, babu a fidira, babu. An gane, juyar da fidirar ake yi. Kamar yadda a fidira babu yadda ya mace za ta rinka son ta lalata da ya mace yar uwarta, babu. Ɗa namiji ya so ya lalata da ya mace, wannan akwai shi. Allah ya raka ba sai dai cewa in mu saita sha'awar tamu ta ƙaunar ya macen ta hanyar halali, sai sa ya halitta mana aure, ya haramta mana zina. Amma daman dole ɗa namiji zai buƙaci ya ainihin kwanta da ya mace, dole ya mace za ta buƙaci ta kwanta da namiji, wannan ɗabi'a an yarda. To amma sai aka saita ta hanyar halali, ba ta hanyar haramun ba. Amma a ga kurum ɗa namiji yana tsananin son ɗa namiji ya lalata da shi, ya mace tana buƙatar ta lalata da ya mace, wannan juya fidira ne, shine intikasul lil fitra. Wani hirafun littabai, lalacewar ɗabi'a ne. Amma dai ɗabi'ar ka tana nan garo inda take, sai sa ake ƙoƙarin kada ka gamu da waɗanda suka samu intikasul ɗabi'a, suka samu intikasul fitara, su ma sai su lalata ma ɗabi'a. Shine abin da kafiran ƙasar nan yanzu suke ƙoƙari, shine ta kowace hanya sai an yi intikasul fitara. Na fata an gane. Turawa sun ba da dama, ko kafirai sun ainihin taimaka da Yahudawa wajen ƙoƙarin wannan abun, kuma ga yana faruwa a duniya ta hanyar ƙoƙarin, an gane, sun lalata ɗabi'ar. Sai ka ga yadda ɗa namiji yake jaraba, yake tsananin son ainihin ɗa namiji ya luwaɗi da shi, baya buƙatar ya mace, kuma baya sha'awar ta ko musƙalar zarra, haka ita ma ya mace. To irin wannan abun kuma suna ƙoƙarin watso shi a duniya, ga nan suna ta watsa shi don su ga su ma sun lalata duniya. Allah ya kiyaye mu. Wannan akwai ainihin fitina, Allah ya tsare mu. Annau'ur rabi'u, malam ya ce nau'i na huɗu, ishqun nisa'i lin nisa'i, wa huwa kanawum, wa huwa hadha an-naw'u kasabihi. Shi ma shine nau'i na hudun, irin wancan ne. An gane yadda ɗa namiji yake tsananin ƙaunar ɗa namiji, wanda lalacewar ɗabi'a ne. Shi ma wannan a samu mata suna tsananin son mata, ita ma ta lalata da ita. Duk waɗannan abubuwan sun yaɗa doron ƙasa yanzu malam. An gane, abin da zai baka takaici, sun yaɗa a wannan ƙasa ta mu ma. Billahi lazi sun yaɗa a wannan ƙasa ta mu malam. Allah sai dai Allah ya gyara mana. Wa hadha an-naw'u, malam ya ce wannan nau'i kasabihi, kamar wanda ya gabata ne da aka ce ma ɗa namiji ya rinka tsananin ƙaunar ɗa namiji fil jurmi, a wajen laifi, wala makati, da ƙyanƙyami da Allah yake mar, wadda na'atu wal khissati, da ƙasƙanci da wulaƙanci. Dan duk ɗa namijin da ƴa macen da take tsananin son ƴa mace, wannan ƙasƙanci ne, wulaƙanci ne, kuma ta tozarta. Yana daga cikin girman zunubinsa, saboda girman zunubinsa da wahala kaga mutum ya tuba. Idan mutum yana luwaɗi ko mace tana maɗugo, da wahala su tuba. An gane, saboda sai Allah yakan rufe musu ƙofofin tuba, kamar yadda malamai suka faɗa, sai sun je wa Allah da wannan zunubin saboda ƙyanƙyamin da Allah yake ma. Wanda da hanyoyin da za a datse shi, ina fata an gane, da hanyoyin da zai bayu a yi ƙoƙari a ga an datse shi. Allah kiyaye mu. Wa kashafat ihda darisati, wani daga cikin bincike malam wai ya bayyana anna sababar ra'isi, cewa sababi, babban sababi fi intisharihi, wajen yaduwar wannan abu, an gane, na ainihin ishqur rijali lin rijali ko ishqun nisa'i lin nisa'i, huwa ta'alluqu wal ijabu. An ce babban sababi shine mutum ya ɗamfari da ƙaunar mutum, ko kuma ya rinka ganin ya burge shi. Yanzu dan Allah kawai ɗa namiji sai kaga yana burge ka, ya cancanta? Ai ya macen an ce ta burge ka ba matsala ba ne, ko ita bai kamata ka damu da ganin cewa ta burge ka da yawa ba. Wai babban an ce sakamakon bincike da aka yi, ɗan farwon zuciya da sansa da kuma ya ijabu da ganin kawai wai yana burge ka, an gane, wannan yana haifar da shi. An gane da kyau ko?
Kar ka yadda ka rinka ganin wani ɗa namiji wai yana burge ka. Kar ki yadda ke ya mace ki rinka ganin wata ya mace tana burge ki. Shine sai ga kawai wai abin da yake haifar da shi kuma sai yake cewa wa huwa mu'zinun bi fasadin mumri'in. Wannan ta'alluqin, wannan ɗan faruwar son zuciyar da wannan burgewar da zaka rinka ganin ɗan ɗa namiji ya nema wai ko ke ya mace, ya mace yar uwarki ta nemi ki, to yana mai bayuwa zuwa ɓaci mummuna. Wata dahawurun akhlaqiyyin shani'in, ya ce lalacewar halaye ne kuma munana malam. A ce kawai da ka, amma wallahi kin yi kyau, kada ƙara jin wannan maganar. Ba zancen ya mace ta kalli ya mace ta ce ta yi kyau, babu. Ɗa namiji ne zaka je ya kalli ya mace ya ce ta yi kyau. A ringa kiyayewa da kyau, wannan munanan halaye ne. Ina fata an gane ko. Ya mace ta kalli ya mace, kai amma wallahi kin yi kyau, wallahi kin ka, babu. Ɗa namiji ne zai kalli ya mace, kai ma kai amma wallahi shigan nan taka taima kyau. Wai ɗa namiji ya kalli ɗa namiji ya ce kai amma fa kayi kyau wallahi, babu wannan. Sai dai ya mace ta kalli ka ta ce ta yi kyau. Dan Allah kuna ganewa? Amma daga inda aka fara jin irin waɗannan kalmomin, malam muni ne, kamar yadda malam yake faɗi. Yace wa hunaka mazahiru, ya ce a nan akwai wasu alamomi, akwai wasu alamomi ta dullu alal ishiki da take nuna akwai ishiku, akwai kamuwa da wannan mummunar cuta ta tsallake iyaka akan soyayya. Minaha, daga cikinta, muhawalatu ihfa'il alaqati wal asrari biha. An gane, kaga mutum yana ƙoƙarin ɓoye alaƙar da take tsakaninta da ita. An gane, kaga suna wani irin ƙulla sirri, da an zo sai kaga sun daina wannan maganganun da suke yi. Ina fata an gane. A'a, yana zaune da shi da ɗa namiji, suna waɗansu irin surutai, suna waɗansu irin nuna waɗansu sirri da yake tsakaninsu. A ga alamar suna yawan ɓoye shi, akwai alamar ishiku da yake tsakaninsu, wanda zai iya bayuwa zuwa wannan ɓannar da ake tsoro. Na biyu, malam ya ce idalatul julus ma al ma'shuqi, yawan daɗewa tare da wanda yake tsananin so din. Su daɗe a ga kullum suna zaune. Allah, duk inda ka kai da soyayya da ɗan uwanka, duk inda ka kai da soyayya da yar uwarki, ai ɗan zaman da ake ba a so a ringa dadewa, amma a ga ba sa iya rabuwa. Haka kai wani me yasa wai kullum irin wannan shakwar taku ta yi yawa? Malam, alama ce ta yi shi kwai ƙoƙari a raba, a ci gaba da addu'a da Allah. Ana ganewa, a ga ba sa iya rabuwa, wai in ya zauna da shi baya iya rabuwa, in ta zauna da ita ba ta iya rabuwa, alama ce ta ishiku. Ihtifazu kullum min ad-darafaini bi asrarihi inda al-akhari, aga kowanne yana ƙoƙarin kiyaye sirrin wannan dan uwan nasa, baya son ya ga ya tona sirrinsa. Ina fatan an gane, akwai wani sirri na musamman a tsakaninsu, kowa kuma yana kaffa kaffa da wannan sirrin. An gane, alama ce. Malam ya ce na huɗu, at-talaffuzu, yin lafazi bi ibaratin, da wasu kalmomi, tadullu alal hubbi, da suke nuna so, wal guluwi, da tsallake iyaka, fi hadhihi al alaqa, a wannan alaka ta tsananin so. Kamar yadda na gaya ma, kawai ka kalli ta kalli a mace yar uwarta ta ce kai amma wancan kin yi kyau fa, kin ga kai amma wallahi Allah ya yi miki sura. Wannan kalmomi ne munana, ba a so. An gane, ke a matsayin ki na ya mace kenan kallon ya mace ne kiran kai amma Allah ya miki sura. To daga nan sai ka kuma ga tana faɗar waɗansu kalmomi, ina fata an gane, munana na irin kyan da Allah ya mata. Ko kuma a ɗa namiji ya kalli ɗa namiji ya ce kai wani kai dole ma ya sha'awarka, wai ya billahi. Irin waɗannan kalmomin dole ne suna da alama na ishiku. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Na biyar, at-tasarihu bil ghairati alaihi, wai kuma gaira, bayyanar da kishi a gare shi. Wai ya mata ta rinka cewa kai inda ɗa namiji ne, inda ni maji ne, inda ni namiji ne, wallahi ba zan yadda wani aure ki ba. Irin wannan mummunar kalma ce. Ta rinka nuna wani tsananin kishin, wai ba ta son kowa ya aure ta. Wai ya rinka nuna tsananin kishin, baya son wai kowace ya mace ta aure shi. Wai duk wace ya mace in tana son sama sai ya rinka nuna kishi. Ɗa namiji, ɗa namiji ba kai ka rinka nuna kishin wai ɗa namiji kai ai wallahi malam da mace ne kai, Allah ni da sai na yi tsananin kishi a kanka. Irin waɗannan kalmomin munana ba a san jin su. Irin bayyanar da irin wannan kishin alama ne na ishiku. Allah kiyaye mu. Malam ya ce taqabulu kullu ma yasduru minhu, kaga kowane janibi daga cikin ainihin abokan junan nan yana karɓar, an gane, da laifin da yayi yana karɓar sa, hatta law kana fihi isa'atan aw ma'siyatan. An gane, duk laifin da ya mar wai sai ya kawo da fuska, ko da sabawa Allah yayi, ko da saba mar yayi. An gane, to shi ma wannan akwai nauyi ne ya shigo. Kaga tsakanin mace da mace, duk laifin da wannan ta yi mata, wai sai ga ta yafe mata.
An gane, ba ta ganin laifinta. A tsakanin ɗa namiji da ɗa namiji, duk laifin da ya yi mar, an gane, ko da saɓan Allah ne, ko da saɓa mar ya yi, kowane irin laifi, sai ga ya ce a ba matsala, ai ba ai ni kai ba za ka yi min laifi ba. An gane da kyau ko? Alama ne na irin wannan ishikon. Allah kiyaye mu. Malai ya ce alamomi na bakwai, kasratu mukhaladatihi, a ga yana yawan mu'amala da shi, wal infiradi bihi, a ga, an gane, wa mahabbatul infiradi bihi, da tsananin san kadaita. Kullum a ga ɗa namiji yana son kadaita da wannan, yana yawan mu'amala da shi. A ga ɗa namiji, an gane, yana yawan mu'amala da wannan, kuma yana tsananin son sa ya ga sun kadaita. In wani ya zo sai ya janye shi sun koma gefe, shi kadai, baya son ya ga suna tare da shi da wani. Wannan alama ce ta ishuku. Haka na ita ma ya macen, kuga tana yawan kadaita da ita, muga tana yawan son kadaita da ita, muga tana yawan mu'amala da ita. Wannan alama ce ta ishuku. Allah ya kiyaye mu. Ina ganin sai mu ya tsaya a nan. An gane, Allah ya kaddara mana mu tashi halil ishqu ihtiyariyun am ittirariyun. Allah madaukin sarki ya tsare mu, ya kare imanin mu, ya kare zuciyarmu daga wannan mummunar ɗabi'a. Mu taɓa wannan min jawami du'a'in nabiyyi, ga kaɗan daga cikin dunkulallun addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, addu'a ta 27. Ana Anas bin Malikin, an karɓo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qala, ya faɗa ya ce, ala uallimuka du'aan, an gane, ya Mu'azu, yanzu ba na sanar da kai wata addu'a ba, tad'u bihi, da za ka yi addu'ar, law kana alaika misal jabal Uhudin, da a ce akwai kimanin kwatankwacin dutsen Uhud a kanka, dai nan bashi. Jama'a guji ba, kaga da yanzu dai inda bashi ya damu al'umma ko ya dame mu, to ga addu'ar da ya lakanta mana. Dan Annabi in ya lakanta wa wani sahabi addu'a, to ya lakanta mana ne gaba ɗayan mu. Ya Mu'azu bin Jabalin, idan da ana bin ka bashi mai kimanin nauyi da girman dutsen Uhudu, an gane, la'addahu Allahu anka, kaji har sai da Annabi ya rantsuwa, law la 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 la, wallahi Allah zai biya ma dutsen Uhudu. Sai wanda ya je Madina zai ga dutsen Uhudu. Malam, duk inda ka taho daga Madina, kana fara shigo Madina shi zaka fara hangowa, saboda girmansa, dutse ne mai girma. Sai yasa cikin Madina ba dutsen da ya fi shi girma. Annabi ya saba misali da shi, a ce ana bin ka bashi mai nauyin dutsen Uhudu, inda ka karanta wannan addu'ar Allah zai biya ma. Qul ya Mu'adhu, sai ka ce Allahumma malikal mulki. Kun ji ba? Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadirun. Rahmanud dunya wal akhirati wa rahimuhuma. Akwai ruwayar rahamanad dunya wal akhirati. Idan ka ce rahamana, to kana kaddara ya ce akwai ya'un nidai a wajen. Ya rahamanad dunya wal akhirati ba a faɗarta, amma idan kai mafataha akwai ruwayar ne ya halatta. Idan kai marufa kana nufin anta rahamanud dunya wal akhirati, kamar yadda mun zo fasara za mu ji. An gane nan ma din warahimu mu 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 warahimuhuma ya halatta. Akwai ruwayar warahima, sai kai mafataha, duk wanda kai yayi, sai ka ce warahimahuma, kai mafata, ai ya rahima, ya rahima dunya wal akhirah, shi ake nufi. Dan Allah kuna ganewa? Tutihuma man tasha'u wa tamna'u minhuma man tasha'u irhamni rahmatan tugunini biha an rahmati man suwaka. Malan, ka karanta wannan addu'a, duk bashin da ake binka Allah zai lamunce maka, duk bashin da ake binka Allah zai yaye ma. Kaga ya kamata malakance ta, mulazamce ta. Allahumma malikal mulki, ya Ubangiji, kai ne mamallakin duk wani mamallaki. An gane, duk wani mai mulki Allah a ƙarƙashin ka yake ba. Tu'til mulka man tasha'u, Allah ka kake ba da mulki ga wanda kai ka dama. Wa tanzi'ul mulka, Allah ka kake kwatar mulki. Sai yasa an gano mulki malam, duk wanda aka bashi baya so ya ba da shi, sai dai a kwata. Shine ma'anar tanzu da Allah ya amfani a nan, bai ce ai ka gane, ya ce wa tanzi'u, ka kake kwatar mulki. An gane, mimman tasha'u, daga wanda ka ga dama. Da ya karɓi mulkin nan, to kuma baya so fa ya bayar, sai dai a ƙwace. Yana kuka za ka ga ana kwata.
An gane, yana kuka, yana ihu, yana bakin ciki. Duk mai mulki duk sanda a ƙwace sai yayi kuka. In bai a gaban ku ba, wallahi zai shiga ɗaki ta shirga kuka, ta shirga kuka shi kaɗai, ta bakin ciki. To gaji bala'in mulki kenan. An gane, shi yasa duk mutumin da ya mulki yana mutuwa da bakin cikin mulki ne a zuciyarsa. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wa tu'izzu man tasha'u, Allah kai kake ɗaukaka wanda kaga dama. Wa tuzillu man tasha'u, Allah kai kake kaskanta wanda kaga dama. Kaga wannan tauhidi ne. Duk mutumin da ya amince da wannan, ina fata an gane, kaga zai kwantar da hankalinsa, zai samu nutsuwa. Biyadika alkhairu, alkhairi fa yana hannunka. Innaka ala kulli shay'in qadirun, Allah kai mai iko ne akan komai. Rahmanad dunya wal akhirati, ya wanda kai ne mai tausayin, an gane, mai tausayi duniya da lahira. Wa rahimahuma, idan kai masa fataha kenan. Ya rahmanud dunya, anta rahmanud dunya wal akhirah, Allah kai ne mai tausayawa dukkan wanda yake duniya da lahira. Wa rahimuhuma, Allah kai ne mai tausayi a lahira, a duniya da lahira. Anan akwai waɗanda suke tashin fasara sai su ce rahamanu, sai a ce mai tausayi a duniya da musulmai da kafirai, ko sai a ce arrahimu, mai tausayi a lahira kawai ga muminai. To anan wannan hadisi suka nuna mana cewa kuskure ne, ba daidai bane. Ubangiji rahamani ne a duniya kuma rahimu ne ma a lahira. Ina fata an gane, domin wannan hadisin shi ya tabbata mana dan rahamanu duniya wal akhirati, sai su ce rahamanu tana ɗaukar duniya ne, an gane, da lahira kawai. Ma'ana Allah yakan tausaya wa kafiri a duniya, yakan tausaya wa kafiri a lahira. Ita ko rahimu tana keɓantar kawai sai a lahira zai tausaya wa muminai, ba zai tausaya wa kafirai ba. Kuskure ne. Waɗannan siffofi ba wani lokaci da ba sa amfani, suna amfani a duniya, suna amfani a lahira. Kawai haka zaka an gane da kyau ko? Eh, mai tausayi da jin kai, an gane. Rahimu sun ce ya linka rahamani ne. An kiyaye da kyau ko? Shine ma'ana tudihuma. Kaga rahama ɗin nan, kaga rahamaniya ɗinka da rahimiya ɗinka, shine fa tudihuma ɗin nan. Rahamaniya ɗinka da rahimiya ɗinka kana ba da su man tasha'u, ga wanda kaga dama. Wata munau, kana hana su, minhuma, kana hana su, man tasha'u, ga wanda kaga dama. Irhamni, ya Ubangiji, ina son ka tausaya min, rahamatan, tausayin da tugunini biya an rahmatu man suwaka, zan wadatu daga tausayin waninka, ba na buƙatar tausayin kowa. Kai, idan Allah ya tausaya ma, to ga ka buƙatar tausayin sa. Idan Allah bai tausaya ma ba, wallahi ba wanda zai tausaya ma, wallahi ba wanda zai tausaya ma. An gane ko? Shine Allah, ina buƙatar tausayinka da zan wadatu, ba na buƙatar tausayin kowa. In na samu tausayinka na gama. Allah ka tausaya mana, Allah ka jibanci lamarinmu. Ya Ubangiji, muna roƙonka dan rahmarka Allah, Allah ka tausaya mana, ka yayi mana masassaru da rashin lafiya da muke fama da shi a wannan yanayi, a wannan rayuwa, da tsadar rayuwa da kuncin rayuwa. Ya Allah, kai ne muhsinun tuhibbul ihsana wal muhsinuna. Allah, kai mai kyautatawa ne. Ka ce kana son kyautatawa, kana son masu kyautatawa. Allah ka kyautata mana. Allahumma anta rahimun tuhibbur rahmata war ruhama. Allah, kai mai tausayi ne da jin kai, kana son masu tausayi, kana ainihin da tausayi, kana son masu tausayi. Allah ka tausaya mana. Allah anta karimun, Allah kai mai karamci ne, kuma tuhibbul karama wal kurama'a, kana son masu karamci, kana kuma son karamci. Allah ka karrama mu, Allah ka girmama mu, Allah ka yi mana baiwa, Allah ka yaye mana masassarin nan, Allah ka yaye mana cututtukan nan da muke damuwa da su. Ya Ubangiji, gidan kowa da su ne. Ya Allah ka ɗauke mana, ya Allah ka yaye mana tsadar rayuwa, kuncin rayuwa, Allah ka yaye mana. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. In Allah yadda, duk karatukan da muke duk zamu ci gaba da yi yau, ma'ana su Ibnu Majah yau da muke da yamma insha Allah, da gobe karatun da muke da Juma'a ko, to duk dai karatukan Allah da duk zamu ci gaba da yi. Amin dan rahamarsa, Allah ya datar da mu. Sannan a taya ni addu'a, akwai ainihin yata da ta samu karuwa, wato na ƙara samun jika, na samu jika mace, yau ake yin ainihin wato yau aka yi 7, an sa mata suna Hannatu. Allah ya raya ta, Allah ya ƙara musu lafiya, A taya ni da addu'a da godiya ga Ubangiji. Allah madaukin sarki ya musu albarka, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya gafarta mana, Allah ka ba su lafiya, ka ƙara mana lafiya, ka hore mana yadda duk za mu yi. Ya Ubangiji, ka ainihin wato saukan mana da rahamarka da baiwarka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin da rahamarsa, amin amin.